KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau kuma kamar yadda kuka gani, an soma gudanar da ita wannan wasar ta ƙwallon kafa a wadda aka shirya gudanarwa tsakanin 'yan majalisun dokoki na tarayya na wannan jihar, wadda aka za a gudanar a nan garin Birnin Kebbi. Kuma an soma da wannan gasar ƙwallon kafan tsakanin majalisar yankin majalisar tarayya na Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza, da kuma Koko Besse da Maiyama, wanda insha Allahu shine aka fara gudanarwa a daidai wannan lokacin.
No commentating today?
Ka so kanka da yawa.
Team. Koko Besse tried to come in with a counter. To jersey number 10 and find Babato. A very decisive touch by Baba. A very massive play by Kebbi Kalgo Bunza. Now he's Rio. Three goals for them into the first 45 minutes of this game, giving them a very, very clear shot of winning this game if they can play very, very well. Now he's Aloko and they intercepted by defender. Now the ball to Koko Besse, try to make an equalizing goal, ball given right away to the danger man striking from the side of the 18. Now he give it to Rio and Rio make the ball is. Now he's Laporte. They are not playing in anxiety when they are playing in a very, very good manner of football. The Kebbi Kalgo Bunza football team. He's Babatov. Giving to Rio. Good control by Rio all the way from Lion Stars Football Club. Try to feed into Lagario, and then Lagario in a very good run. And defender couldn't stop him from shooting.
Masu kallonmu da sauraronmu, yanzu ga mu tare da sarkin samarin Koko, wanda yankin majalisarsa yana cikin majalisun da za a kara a yau, wato Koko Besse da Maiyama. Sarkin samari, faɗa mana sunanka tun farko.
Bismillah, sunana Mahadi Muhammad, sarkin samarin Koko kuma ciyaman na majalisar sarakunan samari ta Koko Besse gabaki ɗaya.
To sarki, yau gashi samarinka sun fito kuma an fafata a wannan wasan. Ko za mu ji me za ka ce bisa ga irin yadda ka ga ƙoƙarin da suka yi a yau?
So gaskiya alhamdulillahi, muna godiya ga Allah bisa ga yadda ni zo ne iske an tsara wasa da gaskiya sun yi iya nasu ƙoƙari. Kusan in ce tsakanin da ref da shugabannin wasa, duk abubuwan da ya kamata a yi, babu wani injustice da an ka nuna ko kuma wani nuna bambanci ga wasan. So su ma samarin gaskiya sun yi iya nasu ƙoƙari, lura da cewa local government biyu ta ke bugawa da ainihin Koko Besse da Maiyama, inda an ka haɗe mu da ainihin Birnin Kebbi, Kalgo Bunza, kusan in ce kamar taron dangi na ma sun kai muna. So saboda haka gaskiya zan ce kuma sun yi iya nasu ƙoƙari. Da yake ita wasa yanzu an ka fara ta, so ba a ƙare ba, mace mai ciki ta, so har yanzu muna da hope tunda yanzu na an ka fara an ta first half.
To wani kira za kai gare su na ganin cewa yanzu an je first half, na ganin sun ƙara ƙwazo domin su kansu su yi wani kuzari daga bisani?
So kiran da zan yi gare su, kada cin da an kai musu shi discouraging nasu, su ji cewa kamar an rage musu kwarin gwiwa. So wannan ya kasance kamar an yi musu wata allura ne wanda za su ganin cewa sun ramu abin da an kai musu, hamma sun lunka bisa ga abin da an kai musu.
To masha Allah, mun gode. Adamu yana nan tare da mu a wajen wannan wasar, shi ma daga yankin Birnin Kebbi, Kalgo da Bunza. Sarki, ya ka ga da wasa ta kasance?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Kabiru Adamu, sarkin samarin Kalgo kuma National Treasurer na Majalisar Sarakunan Samari na ƙasa baki ɗaya. So alhamdulillahi, gaskiya kamar yadda ni ji abokina, dan uwana, amini na na bayani, wasa ta yi kyau ƙwarai da gaske. Gaskiya ganganci ya kai su, don bai ko kamata a ce sun haɗo cikin Kalgo Bunza a Birnin Kebbi ba, saboda sun riga sun san mahi yawan Kalgo Bunza Birnin Kebbi su ne Pro Division 1, Division 2.
Ina ganin Koko kila iya kasu su ɗayan wasa su local, wasa su cikin Koko zuwa Birnin Kebbi, amma muna da pro har ƙasar waje da ko ina. To in ba ganganci ba da Allah ya kaddare dai sai an ci su da yawa, bai kamata su shigo cikin ma gehen Kalgo za da Filike ba. Hakika yanzu gaskiya ina gaya musu su dai haƙuri kawai, sun dai hito an gansu sun fara shigowa, amma gaskiya ina gaya ma biyar ɗin da aka yi musu yanzu ma wasu biyar za a kare musu, don first half na an kai musu biyar. Kuma ina ba su hankuri gaskiya, don sun yi nasu iya ƙoƙari, amma da ganin aje ƙwallon ƙasa, saboda tsohon coach nake kuma na yi wasa har ƙasar waje ba kunan ba, wadda aka azata ana murza musu ita, to gaskiya karantar shi suna akai.
Saboda ta riga ta ƙare ba, an zo a kashi na farko.
Dan jarida, mantuwa kai fa, tun Atalanta an bari ci shidda wai a ce an rama ko an ƙara. Tun Atalanta da an ci ka ɗaya, biyu, uku, an riga an ci ka yanzu, saboda ƙwallo yanzu kowa ya waye. An bar irin ƙwallon nan da ake cewa a riƙe ƙwallo ana abun ga. Yanzu ƙwallo da aka yi don't touch me ce kawai, tap tap an ƙari, tap tap goal. So don hakan ga gaskiya yana faɗan musu su ɗan ƙara ƙaimi ƙwarai da gaske, ko da Allah zai sa su samu ko da goal guda ne. Kuma ina jinjinawa ga 'yan wasanmu Kalgo, Bunza, Birnin Kebbi, kuma ina ba su assurance insha Allah wannan cup hannunsu yake da ikon Allah. So muna jiran mu ga arawan nan su shigo, don dama ka san su a tambi Kebbi Pillars Argungu sun san suwa a Kalgo, don mun gasa musu aya ga hannu gaba ɗaya. A tambaye su tun lokacin da suna nan su Bulangi su Fafa suwa, duk sun san waye club ɗin Kalgo, kuma sun san da sai coach. Don haka ba yana proudin ne ba, mun riga mun winning ƙwallo ga insha Allah zuwa ƙarshen ta.
Masu kallon mu, ga tare da ɗaya daga cikin kuma shugabannin ita wannan gasar. Bari mu ji sunan shi daga bakin shi.
Salamu alaikum, sunana Mustapha Malami Idina, kuma ni ne memba na Kebbi State Youth Parliament representing Birnin Kebbi South. Wannan ƙungiya ita ce ta hada wannan wasa ta wasa ƙwallo.
To gashi yau an fara fafata tsakanin majalisar Birnin Kebbi Kalgo da Bunza da kuma ɗayan Koko Besse Maiyama, kuma kaga yadda wasar ta kasance a yau. Za mu ji me za ka ce dangane da yadda kaga wasa ta kasance?
A wasa gaskiya ta yi kyawu, saboda duk inda aka ce wasa an ci 4-0, ya kasan da suka ci 4-0 sun shirya kuma sun nuna bambanci tsakanin su da wanda suke wasa da su. Sannan kuma wasa ta yi kyawu, babu wani hayaniya, babu problem, babu wanda ya zo da indiscipline, kamar ma ko kati ma ba wasa wannan ƙwallon ba, kuma babu wanda ya zo mana da wata ce hankali, kowa annashuwa ce, saboda wagga wasa ta sada zumunta ce, ba wai do or die affair ce ba. Wasa ce wadda Kebbi State Youth Parliament, majalisa ta jiha ta matasa, suka zo suka je ya kamata ga sallah a yi wasan sada zumunta tsakanin constituency na Kebbi. Shi ne saboda mu ƙara wannan danƙon zumunci sai muka haɗa team takwas, sai muka wanda federal constituency. Idan ka ga ai Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza muka haɗe su team guda, sun dan majalisar tarayya constituency ɗaya suke, Koko Besse Maiyama, Gwandu, Jega, Aleru da Yawuri, Shanga, Ngaski, haka duk mun rarraba su haka saboda danƙon zumunci. Haka za mu ƙara danƙon zumunci tsakanin Birnin Kebbi da Kalgo, saboda team guda na, they are going for 1M. Gwandu, Jega, Aleru team guda ne, haka da Gwandu da Jega da Aleru, they are going for 1M.
To da ƙarshe, wane kira za kai ga su na matasa, ganin cewa za ku tara matasa na ganin cewa an yi waɗannan gasannin lafiya an ƙare lafiya?
Kira da zan yi da matasa shine matasa mu ne manyan gobe. Ya kamata mu tashi mu nuna da cewa mu na an manyan gobe, saboda Allah ya sa gwamnati ta Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu is a youth inclusive governor, saboda Kebbi State ba taɓa youth parliament ba, amma gwamna yana shigowa ya ce ya kamata a tayi da matasa, ya kirkiro da Kebbi State Youth Parliament wanda kowane state akwai shi. Sannan abubuwa in ka lura, kwamishinonin gwamna matasa ne, yawancin su matasa ne, yan majalisu ne matasa ne, yawanci duk wanda a cikin gwamnati ga yawancin su duk matasa ne, tare da cewa ga gwamnati tana taya da matasa. Su matasa ya kamata mu tashi mu nuna ma gwamnati da cewa muna iyawa, mu harka barkar shaye-shaye, mu zo mu yi karatu, saboda in baka karatu babu duk in kan da ka son ka girma ba za ka yi girma ba. So ga wannan matasa ya kamata mu tashi mu nuna muna an manyan gobe.
To masha Allah, mun gode ƙwarai. Daga cikin masu gabatar da ita wannan shirye-shiryen wannan wasa, ina suna?
Assalamu alaikum, sunana Mas'ud Haruna Ilyasu, ni organizer ne na wannan tournament kuma member ne daga kungiyar K4G, wadda shi His Excellency da Anas Nasir Idris yake grand patron.
Me za ka ce da wasa ta kasance?
Eh to, wasa, as you can see, gaskiya alhamdulillah, so excited match. Kwallo a buga 45 minutes babu ma yellow card. Ana buga kwallo, asalin sahihi kwallo ake bugawa, saboda akwai fili standard, so yan kwallo ma standard, an buga kwallo standard, insha Allah.
To, mun gode kwarai. Shine dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar mulki ta Kalgo. A honorable, yanzu Allah ya kaddari ga ka ka zo da kanka a wajen wannan wasar da ake gudanarwa tsakanin matasa, a wanda yankin karamar hukumar mulki ta Kalgo, Birnin Kebbi da Bunza suna ciki, kuma kai ɗaya ne dan majalisar da muka gani a yau ka shigo domin a ra'ayi ga matasa. Ko za mu ji me za ka ce bisa ga abin da ka ga yadda wasa take gudana?
To jama'a, assalamu alaikum. Farko dai za mu gode ma Allah da ya ba mu dama aka shirya wannan competition, kuma yau ga mu nan mun zo an yi kick off, an fara. Gaskiya za mu yaba ma su youth council ɗin nan da suka hada wannan competition tare da gwamnati, don in an ce matasa, to dole sai ka kawo maganar sport ciki. Wannan sport ɗin yakan ja ra'ayinsu kuma ya hana su shiga wani hali wanda ba shine muke bukata a society namu ba. Kuma wasa dai gashi nan dai an buga, kuma alhamdulillah, gashi nan ma mun ƙara gol guda. Kamar yanda ba abin mamaki ba ne, Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza suna ci yanzu 6-0, kuma ba abin mamaki ba ne.
To, yaya kake ganin waɗannan shirya waɗannan gasannin yakan ƙara danƙon zumunci tsakanin matasa?
Eh, lalle, kamar yadda ka ce, gani na nima na zo, matashi nake. To kaga akwai waɗanda a nan kila ban taɓa ganin su ba saboda ba wakiltan su nake ba, amma kaga yau kuma dama ta kawo duk mun haɗu, duk ga mu nan zaune kuma muna zumunci. Eh, so lalle yana ƙara danƙon zumunci tsakanin matasa.
To, da ƙarshe, wani kira da yabo za ka yi wa su wannan ƙungiyar ta youth parliamentary, Kebbi State Parliamentary Youth, kan shirya wannan gasar?
Eh to, kira da zai musu shine su ƙara ƙwazo. Wannan abu da suka yi mun yaba da shi, kuma mu a matsayinmu na wakilai mutane shirye muke mu taimaka musu ta kowane ɓangare da suka buƙace mu. We are at their disposal, insha Allah.
To, masha Allah, honorable, mun gode kwarai. Ɗaya daga cikin shugabannin wannan gasar, bari mu ji sunan shi daga bakin shi.
Sunana Junaidu, wanda aka fi sani da Fasi. Junaidu Fasi kenan.
To Junaidu, menene mukamin ka a cikin wasan?
Abin da mukami na, ni ne in charge mai controlling din wasannin, wato match supervisor kenan. Ni nake supervising din matches da ake gudanarwa gaba daya.
Masha Allah. To gashi ka shigo domin ka ga da gasannin suke gudana. Menene ra'ayinka a game da abin da ka gani?
Eh to, abin da a ra'ayina gaskiya, waɗannan wasannin da ake gudanarwa wasanni ne na ƙayatarwa masu muhimmanci sosai gare mu ta ɓangarori daban-daban, wanda ya ƙunshi haɗin kai ga matasanmu na wannan jiha ga baki ɗaya da kuma ci gaba ta fannin wasanni da sada zumunta kuma. So shine gaskiya babban abin da ya jawo ra'ayina ga wannan competition da muke gudanarwa.
To wani fata kuke wa matasan da za su gudanar da wannan wasan na a yi wasa lafiya a ƙare lafiya?
Eh to, muna fata Allah Ubangiji ya sa a yi wannan competition a ƙare shi lafiya kamar yadda aka fara lafiya. Yan wasa kuma da aka aza competition din domin su da manufar sada zumunta da haɗin kanmu, Allah Ubangiji ya kawo mana wannan haɗin kan, ya kuma kawo mana ci gaba ga wannan tafiyar tamu ga baki ɗaya a wannan jiha tamu ta Kebbi da ma ƙasa ga baki ɗaya.
To masha Allah, mun gode.
Well, ladies and gentlemen, it's a very, very good moment of football right here. Receiving the Alhaji Girma to hope to say himself into this place in order to witness this incredible moment of football. Alhaji Anas Dr. Idris Kauran Gwandu, the executive governor of Kebbi State, is here.
And also Magajin Zokilma. Please put your hands together for his presence, please.
Ƙaura ɗan ƙaura. Ga manyan abokanka na K4G, wallah K4G ɗiyan ƙaura na, mutanen kirki na, 'yan albarka na. K4G aka magana wallah, K4G.
Effort you are making, we are bringing all the constituency together in order to celebrate the Eid
K4G.
Together with the youth. Right here for you.
K4G aka magana wallah.
And it's a very, very good effort. We thank you so much for this effort and we appreciate of coming here. As you can see, the Kebbi Kalgo already put seven goals into the side netting of the Koko Besse with 1 goal to 7.
Kaca! Mai gida Fuel! Ga Mr. Excellency ne ya shigo wannan gobe. A yi mai nashi gol. A yi mai nashi gol. K4G a yi mai nashi gol, ga yana ya shigo na takwas kenan.
Which will be very, very performance.
Anas ɗan ƙaura ya gane ka ya ba godiya. Kowa ya to ya kawo gaisuwa ga ɗan ƙaura, kowa ya to ya kawo gaisuwa. Gwamnan mu na gobe matashi.
To girma yana tsaye a nan tare da Honorable Sahabi, Honorable Lurwanu Sahabi Magarza, wanda aka fi sani da Lion, wato zaki kenan. A da Allah taɓa ma zaki. Kamar yadda a referees da Allah ku dawo, ba a gama ba. Kamar yadda muka gaya muku, wa'anga da muke da su a wannan jiha mai albarka. A wannan wasan akwai, mun gode. Kamar yadda muka gaya muku, Anas shine ya samu damar zura ƙwallaye guda biyar a wannan wasan, zunzurutu biyar shi kadai. So Anas, congratulations da wannan achievement da ka samu. Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa. Daga Honorable Lurwanu Sahabi Lion. Sannan a jiya kuma mai faɗa a cika kyauta daga Anas Alheri. Congratulations for this achievement. Mun gode.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Matasa sun fito akan wannan ƙwallo da muka haɗa. Hakikanin gaskiya na yi farin ciki sosai. Da wannan ƙwallon da muka haɗa, mun haɗa ta ne don mu yi uniting matasa na jihar. Sannan insha Allah ba ma ƙwallo kawai ba, za mu fito da abubuwa da dama wanda zai taimaka ma matasa. Sannan akwai wani albishir da zan yi ma Waɗannan 'yan ƙwallon.
Gado kai.
Insha Allah cikin za mu mutum uku mun cire, za mu ware mutum uku wayanda duk suka fi kowa iya ƙwallo, insha Allah za mu fitar da su waje.
Wannan gado kai.
Wannan sako ne da aka bani sanar da ku daga SA na mai girma gwamna Mustapha Buhari Bala. Na gode ƙwarai.
Mun gode. Jawabi kenan daga Wato zaki ya fi daɗin faɗi bisa ga lion, ko ba haka ba?
Baka yadda gida. Wannan haka yake.
Ko bacci kake kai mafarkin zaki ba kai ba bacci, ko ba haka ba?
In ka faɗi da Turanci ba a ganewa, amma in ka ce zaki kowa gudu shi kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma First Son na Kebbi State, officials da annan na parliamentary group da sauran 'yan wasanni, da wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne.
Gaskiya na zaki.
Da an ka kawo na wannan ƙungiya ko na wannan parliamentary group, da shirye muke.
Mu shiga cikin kuma mu taimaka sai inda ƙarfin mu ya
Ke koji walla, ke koji aka mana walla. Iya ƙaura ke koji. Mutanen albarka.
Kuma wa'annan Birnin Kebbi Kalgo Bunza wanda suka yi nasara, wanda ba abin mamaki ba ne, muna muku congratulations, kuma Allah ya ba mu nasara a finals.
A jawabi kenan muka saurara daga ɗan majalisa namu, wato Alhaji Lurwanu Sahabi Magarza. Yanzu za mu ci gaba da wasa ta biyu, inda za mu ce kowa ya je kuma gurin shi.
Gasar ƙwallon matasa ta a mazaɓun 'yan majalisar tarayya na jihar Kebbi kenan, wato Kebbi Youth Parliament a Interfederal Constituency Competition, wanda aka soma bugawa a yau Juma'a a 12 ga watan 4 hijira 2024, inda kuma an buga wasan ne tsakanin Kalgo Birnin Kebbi da Bunza da Koko Besse Maiyama, inda Kalgo Birnin Kebbi da Bunza suka sami nasarar lallasa Koko Besse da Maiyama da ci 8-1. Yadda wasan ta kaya kenan, ƙarshen rahoton kenan. Umar Kalgo, Ƙaura Television.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.